والحمد لله رب العالمين. Alaihi salatu wassalam. Yan uwa musulmai, yau hutubar mu tana bayani ne game da wani hadisi mai girma daga cikin hadisan Annabi alaihi salatu wassalam waɗanda suke ingantattu. Hadisi ne wanda al-Imam Ibn Majah ya rawaito shi cikin As-Sunan, da kuma al-Imam al-Hakim, da kuma al-Imam Tabarani, wanda hadisi ne ingantacce. Wannan hadisi Abdullahi Ibn Umar daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam shi yake rawaito wannan hadisi. A cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ma'sharal muhajirin, ya ce ya ku taron muhajirai, khamsun idza ibtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhun. Akwai ababe guda biyar in dai suka bayyana cikin mutane, mutane suka aikata su, to su ma sai Allah ya jarrabe su da waɗansu ababe guda biyar. Kamar yadda ya zo a riwayar Tabarani, khamsun bi khamsin, ababe guda biyar idan dai mutane suka yi su, to Allah zai saka musu ya jarrabe su da ababe guda biyar. Wanda waɗannan ababe guda biyar saboda muninsu da rashin kyau ɗinsu, sai da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ina roƙon Allah ya tsare ku, ku ga waɗannan ababe guda biyar. Yana addu'a, yana roƙon Allah ya tsare sahabbai da a ce sun ga waɗannan ababen guda biyar sun bayyana a cikinsu. Abu na farko, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ba taɓa samun alfasha ba ta bayyana a cikin mutane har ya kai inda ana yaɗa ta, ana bayyanar da ita, to sai Allah ya jarrabi mutane da cututtuka daban-daban. Za a iya samun ciwon kolera a cikinsu, za a iya samun cututtuka da rashin lafiya daban-daban wanda kakannin mutane da suka huce a da ba su san waɗannan cututtuka ba. Wannan shi ne abu na farko. Duk lokacin da alfasha ta yi yawa cikin mutane, ana tallata ta, ana yaɗa ta, ana alfahari da ita, to in dai mutane suka bi wannan hanya, to sakamakon da Allah zai musu shine zai bayyanar da cututtuka daban-daban waɗanda a lokacin iyaye da kakanni ba a san su ba. Shi yasa a riwayar da ke cikin At-Tabarani, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa in dai mutane suka bayyanar da alfasha ta yaɗu a tsakaninsu, to sai yawan mutuwa ya yi yawa a cikin al'umma. Me alfasha? Daga cikin alfasha akwai yaɗa zina. Duk al'ummar da ka ga zina ta yi yawa a ciki, mutane na zinace-zinace, har zina ta kai inda a bayyane ana tallar zina, ana yaɗa ta, to sakamakon da zai biyo baya, Allah zai jarrabi mutane da yawan cututtuka masu yawa, sannan kuma Allah zai jarrabi mutane da yawan mutuwa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce, wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina, saboda ita zina alfasha ce wadda hanyar ta kuma ta munana. A wata ayar Allah ya ce, wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan, kada ku kusanci duk abin da yake alfasha ne, wanda yake a bayyane kuma wanda yake ɓoye. Musulmi a yau baya shakkun cewa zina ta yaɗu cikin al'umma. Zina ta yi kwarjini da darajar da gidaje akwai na karuwai wanda za su zo su zauna, su jeru bakin gidajen, suna tallar kansu, suna yaɗa zina, kuma suna da 'yancin yin haka, ba wanda ke hana su. Wannan me ma'anar shi? Tallata zina, yaɗa zina, ta yadda za ga a kafofin sadarwa ana tallar zina, har ya kai inda zina da alfasha ta samu kwarjinin da a cikin dokokin da ake rubuta a duniya, wanda ya balaga yana da 'yanci ya yi zina, kawai abin da bai halatta ba shine a yi fyaɗe. Amma idan mace ta girma, ta mallaki hankalinta, to an ba ta damar tana iya ta yi karuwanci. Wannan menene ma'anar shi? Tallata zina, ba zina dama, yaɗa ta har ta kai inda da an ga karuwa za a ce wannan karuwa ce. To duk lokacin da wannan ya bayyana cikin al'umma, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa to sai Allah ya jarrabi mutane da cututtuka. Cututtukan da akwai a zamanin mu yanzu, in ka ɗauki waɗansu shekaru da aka yi baya a tarihi ba a san su ba. Wata cutar sida, wani Ebola, wani corona, da sauran cututtuka wanda ake ɗauka ta hanyar zinace-zinace, wanda alƙalumman Turawa na nuna cewa dubannin mutuwa ko miliyoyi ake samu a shekara sanadiyar waɗannan cututtuka ɗin. Mi ya gadar ma mutane da wannan fitintunu Waɗannan cututtuka shine saba ma Allah da suka yi. Allah ya haramta zina, amma mun ba da damar a yi ta. Allah ya haramta zina, amma ana yada ta cikin al'umma. Allah ya haramta zina, ana ganin cewa zina ba da dama akan ta wani 'yancin kai ne. Alfasha ta kai inda akwai ƙasashen da yau har sun ba da damar namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. An ba da damar liwaɗi. Duk wannan alfasha ce, saboda me? Ana ganin cewa wai wayewa ce, ci gaban duniya ne, samun ci gaba ne. Ɗan adam yana da 'yanci na ya zaɓi abin da ran shi yake sha'awa ko kuma ran shi yake so. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya kilga wannan ɓannar a matsayin ɓanna ta farko. A yau zina ta yaɗu inda ta kai inda ko matan aure sai dai wadda Allah ya tsare. Za ga mutum da mace ɗaya, da mace biyu, da mace uku, da mace huɗu, amma bai hana kuma ya yi zina. Za ga mutum ya tsufa dattijo, ko ƙarhin ƙwarai bai da, amma ya fitinu, ya jarabtu da zina. Waɗansu daga cikin hasararru su kuma aikinsu shine idan kana son mace su ke neman ma. Shi wani ɗan kwangilar shi kenan, abin da yake neman ma mutane mata. In kana son kai zina, baka san hanyar da ake bi a shiga a hita a samo mace, ka zo ka gan shi, za ka ba shi wani abu, shi kuma zai nemo ma mace, zai kai ma ita duk inda kake so, don ku samu ku yi alfasha, ku saba ma Allah, ku yi abin da Allah bai so, Annabi bai ƙauna, alaihi salatu wassalam. Abu na biyu a wannan hadisi, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa, "Walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhidhu bis-sinina wa shiddatil ma'una, sannan wa jawril hukkami alaihim." Duk lokacin da aka wayi gari mutane na zalunci a kasuwanci, ba su adalci, babu jin tsoron Allah a kasuwanci, ana tauye ma'auni da sakeli, to Allah zai jarrabi mutane da ababe guda uku. Abu na farko, duk lokacin da ake tauye ma'auni, ba awo tsakani da Allah, abu na farko da Allah zai jarrabi mutane shine rishin saukar ruwa. Za a zo damana ta yi, sai Allah ya ƙi bari ta yi albarka. Ko dai ruwan su ƙi saukowa sam, ko su fara saukowa dab da ana ganin abinci ya kusa, sai Allah ya ɗauke ruwan. Duk lokacin da 'yan kasuwa suke tauye ma'auni, to wannan abu na farko kenan da Allah zai jarrabi mutane da shi. Na biyu, Allah zai kawo tsananin rayuwa. Tsananin ɗawainiyar rayuwa shine ka ga rayuwa ta yi tsada. Abin da da kake saye dala 60 zai iya kai jikka ko 300. Abin da kake saye 1000 zai iya kai 3000, 4000. Abin da kake saye jikka 15 zai iya koma ma jikka 25 ko abin da ya kama da haka. Miye dalilin da ya sha wannan? Shine ba a adalci a wajen ma'auni. In ka zo mutum tiyar da zai ma awo da ita ko kwano, daddakakke ne, ba na ƙwarai ba. Sannan kuma in ya zo auna ma awo na metir, maimakon ya baka metir 1, sai ya saida maka yar a matsayin metir 1. Abin da za a auna a matsayin kilo, maimakon ya baka kilo daidaitacce cikakke, sai ya rinka tauyewa yana ragewa. To abin da wannan zai aihor shine shi kuma Allah sai ya matse rayuwar, sai a shiga tsanani, talauci, rishin kuɗi, tsadar rayuwa, kuncin abinci, sai mutane su yi ta kuka. Kuma abin da zai baka tausayi ga al'ummarmu, lokacin da aka shiga halin tsanani da tsadar rayuwa, to kowa yana kallon wane ne azzalumin, ba mai ɗaukar laihi. Talakawa sukan ce shugabanni ne, ai sun danna kuɗi ne, kaza kaza. Ba wani shugaba na Annabi ne yake gaya maka cewa in ka ga tsadar rayuwa, to ku binciki ma'auninku, ku binciki ma'auninku. Maganar Annabi kuma wahayi ce, ba shakku a kai. Ba wani shugaban da dalilin shi rayuwa za ta yi tsada. Ba shugaban da dalilin shi farashi zai ɗauka. Zunubin 'yan kasuwa na tauye ma'auni shi ke sa farashi ya hau. Ko da shugaba ya zama dalili, to zunubanmu suka tsokano. Da haka yaushe ka taɓa ganin an ce maka abinci ya yi tsada a kasuwa, aka ce 'yan kasuwa sun yi taro sun ce a bincika a kasuwa su wane ne ba su cika ma'auni? Ba su ma tunanin wannan. Ganin suke laihin ba daga gare su ba ne, ba su ke zunubin ba. Alhali Annabi ya ba da labari alaihi salatu wassalam, ya ce duk lokacin da aka tauye sakeli, aka tauye ma'auni, to sai Allah ya jarrabi mutane da tsadar rayuwa. Sannan abu na uku da zai biyo baya a duk lokacin da ba a awo da kyau shine jaurin sultan, zaluncin shugabanni. Kenan wannan laihin na tauye ma'auni, na rashin awo na adalci, zunubi ne wanda laihi guda uku, bala'i uku yake jawowa. Na ɗaya, Rishin saukar ruwa, ai sai an yi ruwan sannan ku samu abincin da za ku auna har ku cuci mutane. Na biyu, Allah zai saka tsadar rayuwa, abinci zai yi tsada ta yadda za a wahala. Na uku kuma, sai Allah ya baku shugaba azzalumi wanda bai tausayinku, bai jinkanku, ko da akwai kuɗin bai cirewa ya bayar, balle ku samu sauƙi. Wa ya jawo wannan? In ga shugaba yana zalunci, laihinmu ne ya jawo. Saboda shugaba ai ba aljani ne ake ɗauko a samu na ba, mutum ne daga cikinmu. Da haka zunubanmu da lalacinmu, wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'da, haka Allah yake sanya azzalumai su zamanto jagorori ga azzalumai. Da yawa in ana zancen ƙasashe sun lalace, tsaro ya taɓarɓare, tsadar rayuwa, kaza kaza kaza, kowa shugabanni kaɗai yake kallo. Kai kuma tsiyar da kake shukawa ta ta shugaban muni. A gidanka kana zalunci, a shagonka kana zalunci, a ma'aikatarka kana zalunci, a hulɗarka da mutane kana zalunci. Kana azzalumi amma kake so ne ya adalci. Kai ka yi adalci ta kwana? Da haka wajibi ne akan 'yan kasuwa da wayanda suke harkar saye da sayarwa su ji tsoron Allah, kowa ya je ya gyara ma'aunin shi. In kuka gyara ma'auni, wallahi za ku ga canji. Saboda abin da ya ka tsananin shine mai rishin adalci a kasuwancin. Wala naqasul mikyala wal mizana illa ukhidhu bisinin wa shiddatil mauna wa jawri sultani alaihim. Annabi ya ce ba su taba tauye ma'auni ba, ba su awo na adalci, sai Allah ya jarrabe su da rishin ruwa da tsadar rayuwa da kuma zaluncin shugabanni. Wannan shine abu na ainihin uku wanda idan ya bai, wanda shi abu na biyu wanda idan ya bayyana cikin al'umma, to za ga mutane za su wahala. Musulunci yana umarni da adalci da kuma tsaida da ma'auni. Shi yasa Allah ya ce bone ya tabbata ga wanda suke ba su tsayar da ma'auni, wanda idan sun je ciko za su nemo awo wanda ya cika, amma sun yi sun za su auna, mutane suna zaluntar su. Dan kasuwa ne zai je ciko, in ya je sayan buhu sai ya dubi wanda ya cika, amma in ya zo ya zube a shago bai iya saida ma shi haka. Wuri ake keɓancewa a rinka zazzage buhuhunan, ana rage tiyoyin, saboda me? A ƙara samun yawan sakuna. Shinkafa mutum zai so ta daga Cana ko daga wata ƙasa buhu cikakke, amma kamin a saida sai an sake walwalewa, a ciro kilo ɗaya ɗaya ɗaya, sannan a saida wa mutane. Haka duk abin da yake yadi ne, in ka zo sayan metar sai a saida ma yar ko abin da ya kama da haka. Duk wannan akwai shi a kasuwanninmu. Duk abin da ruhe shi ake a saida, sai a sa lala ƙasa, na ƙwarai sai a sa sama, saboda a cuce ka, a yaudare ka, a samu kuɗi. Kuma a haka shi mai kuɗin, mai kasuwancin yake so Allah ya ci gaba da bashi zaman lahiya da rayuwa mai daɗi. Allah ya ce wa auful kaila wal mizan, ku cika ma'auni da kayan awo. Wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, kar ku rinka tauye ma mutane kayansu da ma'auninsu. Sai ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku ɓata ƙasa bayan Allah ya gyara ta. Duk wanda in yana awo bai adalci, mabannaci ne, ɓata ƙasa yake nan gai. Da haka Allah madaukakin sarki yake cewa yin adalci a wajen awo shine alkhairi gare ku in kun kasance masu imani. Abu na huɗu, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa duk lokacin da aka samu mutane sun walwale alkawalin da ke tsakaninsu da Allah, to Allah zai ba kahirai nasara a kansu. Duk wani musulmi akwai alkawali tsakanin shi da Allah, akwai alkawali tsakanin shi da Annabi alaihi salatu wassalam. Alkawalin da ke tsakaninka da Allah daga lokacin da ka zan musulmi shine ka ɗauki alwashin duk umarnin da Allah zai ma za ka bi, duk hanin da zai hana ka za ka hannu. Ka ɗauki alkawalin cewa duk umarnin Annabi za ka yi shi iyakacin ƙoƙarinka, kuma duk abin da Annabi ya hana za ka bari, kuma duk labarin da ya baka za ka gaskata. To in aka wayi gari kana saba ma wannan alkawalin, to sakamako daga cikin nau'uka na sakamakon da za a samu shine sai Allah ya ba kahirai dama a kanmu. Ku ji abin da Annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, yake cewa duk lokacin da mutane suka warware alkawali, illa sallallahu alaihim aduwan min ghairihim, sai Allah ya ba maƙiyansu wanda ba cikinsu suke ba, sai Allah ya ba su iko a kansu. Fa akhadhu ba'd ma fi aydihim, dukiyar da ke a hannunsu za su rinka ƙwace ta. Yau duk ƙasashen Afirka da mi muke kuka? Za a ce Turawa sun zo suna kwashe arziki, ƙasashe masu uranium ana sace uranium ko ana saida shi ba da adalci ba.
Essence ba a nan ga samun shi yadda ya kamata, ko ba a ga saida shi yadda ya kamata, ana satar zinariya, ana satar gawai, ana satar kaza. Ka san me dalilin? Annabi ya gaya ma. Alƙawalin da ke tsakaninmu da Allah, in mun warware shi, to Allah zai ba kahirai iko a kanmu na dukiyar da ke cikin hannunmu su rinka ƙwace ta. Dukiyar taku ce, kuna ji kuna gani, amma Allah zai jarrabe ku. Su yi ta kwashe dukiyar suna kaita suna ajewa, ku kuma kuna nan kuna rayuwa cikin talauci. Saboda me? Alƙawalin da ke tsakaninmu da Allah da manzo muka warware. Har wa yau ɗin nan da mutane suke ta ɗaga murya cewa a kori Faransa, a kori Faransa, har yanzu ba mai nan ga bayanin sabon da ake yi wani addini. Har yanzu kukan da muke iyakacin shi zancen uranium ne zaka ji ake yi, zancen essence ne ake, zancen zinariya ne ake. Har yanzu ba wanda ya waiwayo, sai ɗaiɗaiku daga cikin malamai, ba wanda ya waiwayo ya ce jama'a ana sabon Allah a gyara. Zunubanmu suka samu wannan halin, kahiran nan da suka samu iko a kanmu mun warware, ba a tunanin wannan. Saboda dama mutane suna gwagwarmayar neman kuɗi ne, amma addinin da yake lalacewa fa, zunubin da muke aikatawa fa, sabon Allah da muke aikatawa fa, zunubin mu shi ke sa kahiri ya samu iko a kanmu. Wannan magana ce ta Annabi alaihi salatu wassalam. In ka yi imani da Annabi to ya gaya ma matsalarka. Yau da za mu tuba mu gyara, sannu alaikum za su bar ƙasashenmu. Amma in mun ƙi bin Allah, to Allah ba zai muna yadda muke so ba, saboda mu mun ƙi mai yadda yake so, shi sai muna yadda muke so. Ai ba za ta yiwu ba. Da haka ƙa'ida ta Allah, duk lokacin da musulmai suka yi watsi da addini, suka yi saba ma Allah, ana taka dokoki, a yi shirka, a yi bid'a, a yi sabo, warware alkawali ne tsakanin Allah da halittu kenan. To in an warware wannan alkawali, sai Allah ya ba kahiran da ba ma cikin mu suke ba, na waje, sai su shigo su rinka kwashe mu da dukiya. Abu na biyar, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillah wa yatakhayyaru mimma anzala Allah illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Duk lokacin da aka wayi gari shugabanni ba su hukunci da Qur'ani da sunna, to Allah sai ya saka matsala tsakaninmu. Duk lokacin da kana musulmi a matsayinka na shugaba, talakawanka na musulmai, dukkan ku musulmai, amma kun mai da Qur'ani gehe, kuka ce wani abu wai shi sunan shi constitution, kuka yi wani code penal wanda ya saba mai Qur'ani da sunna, to sai Allah ya saka matsala da kiyayya da gaba da adawa tsakaninmu. Wannan kuma shine abin da musulmai suke rayuwa. Ka duba yau muna musulmai, amma ba mu da 'yancin mu zo kotu mu ka ɓarawo a ce a buɗe Ƙur'ani a yi mai hukunci, ba ka da wannan 'yancin. Tare da cewa kai da ka kawo ɓarawon da ya ma sata musulmi ne, shi ɓarawon musulmi ne, alƙalin da ka kashi gaban shi ya mai hukunci musulmi ne, amma kuma mai da Ƙur'ani gehe. Sai in ta yi zahi sai a ce malamai ku yi addu'a. Oh, Ƙur'ani yana da amfani kenan, tunda malamai shi suka sani, da shi suke addu'a suke roƙo Allah. To me yasa ba za a yi hukunci da shi ba? Da haka sai aka wayi gari musulmai a ƙasashensu, ƙasashen da suke 100% musulmai, ko kaso 70 cikin musulmai, ko 90 cikin 100 musulmai, ko 100 ba ɗaya musulmai, duk an mai da Ƙur'ani gehe. In ka ji ana zancen Ƙur'ani to an mutu, a ce malamai ku sauke Ƙur'ani. Ko kuma wani ɗan kasuwa ta yi mai zahi, a ce malamai ku zo ku sauke Ƙur'ani. Amma dai hukunci da Ƙur'ani a rayuwa sai aka sa demokarasi aka bangashe Ƙur'ani, aka mai da shi gehe. Yau in muka hito muka ce ƙasan nan a yi hukunci da Ƙur'ani, mutanen farko da za su fara yaƙar mu musulmai ne. Saboda wake gwagwarmayar demokarasi da a ƙasashenmu? Musulmai ne. Wani zai ce maka shine défenseur ɗin demokarasi, kuma musulmi ne, saboda bai san me ma'anar demokarasi ɗin ba. Kuma ganin yake dama in an ce za a yi hukunci da Ƙur'ani shi yana da matsala, saboda ɓarawo ne, ya sace kuɗin ƙasa. In an ce za a yi hukunci da Ƙur'ani sai ga barazana ce gare shi. In an ce za a yi hukunci da Ƙur'ani shi mazinaci ne, za a tsayar da dokar Allah a kan shi. Da haka sai ce a dai a ci gaba da demokarasi. Da haka ko da mutane sun yi duk abin da suka yi a rayuwarsu, in dai ba Ƙur'ani aka dawo ma ba, wallahi akwai matsala. Allah ba zai halicci duniya ba ya shinhiɗa ta, ya halicci 'yan adam ya zuba, ya saukar da Ƙur'ani ya ce ku yi aiki da wannan, mu ce ma Allah a'a, mun maida shi gehe, mu yi hukunci da ra'ayinmu, kuma mu yi tsammanin mu ga daidai. Ai ba za ta yi ba malam. Da haka dole ne ga musulmai su koma ma dokokin Allah.
A yi watsi da duk wani kundi ko wata doka wadda ta ci karo da ta Allah. Shin wai ma akwai mai doka mai kyau ne kamar Allah? Wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Wane ne Allah ƙware hukunci ga mutanen da suke da yaƙini game da Allah? Afa hukmal jahiliyyati yabghun. Mu yanzu hukuncin jahilci ne muke zaɓa, mu mai da Qur'ani gehe, a samu waɗansu 'yan tsiraru daga cikin mutane, su ne za su zauna su rubuta muna ƙa'idodin rayuwarmu, su za su tsara muna dokoki da hukunci. In wane ya laihi ga abin da za a yi mai. Ba su suka halicce mu ba, Allah ne ya halicce mu. Da haka in dai muna so mu dawo daidai, mu ji daɗin duniya da lahira, wallahi sai an dawo an bi Qur'ani, sai an dawo an bi sunna. Demokarasi ba abin da za ta tsinana muna, kuma in ba cire ta aka yi ba, wallahi har a busa ƙaho ba za mu ga daidai ba. Yau za a magance wannan matsalar ne, gobe ta taso. Bana za a yi gwagwarmaya, ku lissafa daga radda kawai demokarasin zuwa yau, ina aka je? Gaba aka ci ko baya? Ba abin da demokarasi ta kana ci gaba, sai ci baya da ba da damar lalaci. Demokarasi ce ta kai inda shugaba akwai abin da ko yana so ya hana shi, saboda ƙaryar demokarasi bai iya hana shi. Yanzu ba muna da ƙa'idar laïcité ba? Idan shugaba ya ce wannan ƙasa ta musulunci ce, za a rinka aiki da dokokin musulunci, sai a ce demokarasi ba ta yadda ba. Kuma shi ɗin karan kanshi mulkin gaba ɗaya ba a hannun shi yake ba. Akwai séparation ta pouvoir. Assemblée tana da kaso, wane yana da kaso, wane yana da kaso, duk an karkasa hukunci. Shugaba bai da power 100%. Shine abin da tsohon shugaba, Allah ya ji kanshi da gafara, Tandja Mamadou yake gayyayi. Ya ce shekara 9 ya yi cikin wannan halin, ba za a ce mai sarkin haƙuri ba? Na'am, sarkin haƙuri ne. A ce kai ke jagoranci, amma in za ka yi abu, in assemblée ba ta yadda ba za a yi ba. Su ita assemblée tana nan ne saboda me? Saboda tsara dokoki, majalisar dokoki. Ina dokokin Allah? Da shi député ɗin, da shugaban député ɗin, da talakawan da yake wakilta, duk ba bayin Allah ba ne? Ina Ƙur'ani da ba za su yi aiki da shi ba? Saboda an ɗauki demokarasi. A cikin demokarasi ɗin ne duk wannan ya zo, 'yancin a ba mace ta yi karuwanci. Duk ɗan sandan da kaga yau ya je ya kamo karuwa ya ruhe, to doka ya saba ma. Sai dai in bata cika ƙa'idodi ba na karuwanci. Amma in ta cika ƙa'idodi, ko ya so ya hana karuwanci bai hana, bai iya, saboda tana da 'yanci. In kaga ya kamo ta ya ruhe, to akwai laihin da ta yi ko bata cika ƙa'idodi ba. Amma in ta cika ƙa'ida, ba wanda zai taɓa ta. In kaga dama za ka so giya ka saida, kana da 'yanci, sai dai in baka cika ƙa'idodi ba. In ka cika ƙa'ida, ba wanda ya sai hana ka saida giya. Wannan kuma a ƙasar musulmai, al'ummar musulmai ke wannan. Musuluncin mu daban, abin da muke hukunci da shi daban. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.